Kura matsa giwa matsa. Kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai! Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Idan kura ta kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
Hannunki da aka cire ta mun ce kika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba ka da giwa ba ne abin burgewa, murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna.
Ai ka yayin tona miki asiri.
Na shiga masifar mutuwar gwaggon baba da kayana a hannunta. Yau matubular sara'i. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Allah ya taimake ki ranki ya daɗe.
Duk inda magani yake sai na nemo wa Yarima.
Jakadiya magana nake amma kin mun shiru.
Astaghfirullah. Mai girma turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Rijiya na faɗa.
Yariman da kasance da kace na ci da rugun tsimi da tashin hankali haɗi da cikumur da irin ta kaso naƙi dukka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Kina ji na Hafsatu? Ni ina ta so mu yi magana da ke. Wannan kumbiya kumbiyar da ake ana tarfe mu, mai waje ta hana mu sakewa. Ba ta barin mu fita tsakar gida. Cikin gidan sarki ma ta hana. Yanzu kin san fa bikin Yarima ake yi, amma ta ce wai mu zauna a ɗaka. Sai ka ce mayu, anya ba akwai wani abu a ƙasa ba Hafsatu.
Gimbiya kenan. Ni ma ina ta so in miki wannan zancen Gimbiya. Abin da yake cikin zuciyata kenan. Ya za a yi a ce mutum ya rayu a cikin ɗaki kuma kin zo kin hana mu sakat. In mun ce za mu fita ko za mu zagaya cikin gidan nan sai ki ce mana a'a akwai matsala. Mecece matsala? Wallahi ni Gimbiya abin ya ishe ni. Me kike gani ya kamata? Da kana masarautarka ko ina kana zagayawa. Amma yanzu abu ya gagara.
Ni ina ganin Hafsatu tunda hankalinsu yana can, yanzu dama ta samu. Suna ta hidimomin biki, mu kwashi hanyar tafiya, mu koma can masarautarmu. Kin ga wannan zaman yayi yawa. Kullum tana cewa za ta yi kaza, amma ta kasa komai. Ni ina ganin Hafsatu, mu nemi hanya mu fice daga cikin gidan nan, mu yi tafiyar mu kawai.
Gimbiya, wannan abu zai yi kuwa? Kin san irin bala'in da wahalar da muka sha a waccan tafiyar Gimbiya? Kuma yanzu idan muka ce za mu ƙara irin tafiyar nan, gaskiya za mu sha wahala. Sannan Gimbiya kin ga ba mu da guzuri kuma ba mu da silalla. Kin ga tafiyar nan mai nisa ya kamata a ce muna da guzuri. Muna da ɗan kuɗin mu shine za mu yi tafiya ciki lafiya baka lafiya. Amma wallahi Gimbiya muka ce za mu ɗauki tafiyar nan zuwa Ɗanbare tsakanin birnin Dala zuwa Ɗanbare tsakanin birnin Dala da Ɗanbare, kin san tafiya ce mai matuƙar nisa Gimbiya. Gimbiya, mu yi haƙuri mu tsaya mu ga iya gudun ruwan wannan matar.
To Hafsatu, ni ba na so na ga kin kawo shawara na ƙi amfani da ita, amma ni dai Hafsatu so ne kawai gaskiya mu kama hanya kawai mu yi tafiyar mu. Mu dai ƙara dai tunani mu ga ta inda abubuwan za su wannan ko Hafsatu ko kuwa ya kika gani?
Amma na ce Gimbiya kin san wani abu?
In Hafsatu sai kin faɗa.
Anya mu ma ba za mu ƙona baƙin wake mu shiga cikin taron nan ba. Mu ma idan mu ya gane mana bikin ɗan sarki kar a ban mu a baya, mu nemi labarin da za mu iya kaiwa gaba.
Eh to hakan ma yayi Hafsatu. To mu shirya mu shiga cikin gidan ai ba wani abu ba ne ba.
Tom shikenan Gimbiya.
Gaba ɗaya ai yanayin zafi ai yanayin sanyi. To Allah kada ka sa in mutu yanzu. Baka gama cin duniya ba mutuwa take. Ni fa ba ni ba mutuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
To.
Jakadiya, ko ba a ciki ne jakadiya?
A'a, amin wa alaikum salam.
Allah ya taimake ka, ana gidan masarauta. Sallama na ji gatsal.
Jakadiya.
To ba lafiya kenan.
Jakadiya baki Matawallen Dala ne jakadiya.
Allah ya taimake ka, na gane murya mana.
Jakadiya, me yake faruwa ne? Na shigo gidan nan da daddare. Saboda halin mutane ba na son a san na shigo gidan nan jakadiya. Ki maganar nan a hankali.
Shi yasa kai mun sallama kamar Balarabe. Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara lafiya. Kaga baban Yarima.
Jakadiya, kin fara shirmen nan. A jakadiya, ya kike haka jakadiya kuma?
A to na yi shiru.
Jakadiya, zuwa ne gurinki.
Ina jin ka.
Ke ce kike zaune a cikin gidan nan.
Wala garin nan kaga wai aka ci ciyayi sun yi yawa. Damuna ce ko?
Jakadiya.
Allah ya taimake ka.
Ki matsala ki kenan, ni ba na son daga murya, dare ne. Kina kuma magana ciyayi jakadiya, kike haka. Su waye wa'ancan ne suke? Allah ya saba mutane ba ne ma ko?
Allah ya taimake ka, ai ba zai wuce komar ka dillaliya ba ko mai girma dan maja, kaga hannuna ne ga baki ɗaya ruwa yake.
In jakadiya, har yanzu hannun nan subhanallahi gashi sai ɗoyi yake wallahi tallahi.
Wallahi. To ya za a yi? Ni kaina na ga gabaki ɗaya wai ɗoyin ne.
Ke ba kya jin ɗoyin ma wai jakadiya?
Ni na saba gaba ɗaya daɗin ɗoyin nake. In lalura ta same ka ranka ya daɗe ai karɓa kake.
Inna lillahi wa inna. Jakadiya, a dinga istighfari.
To an san gafurillah, an san gafurillah.
Yawwa jakadiya, to yanzu ba ni shawara dangane da auren Yarima da Dije diyar wurina.
Allah ya taimake ka, magana ce ta tsafe-tsafe, magana ce ta a sha jini, a yi yanka, a yi abubuwan da daga baya sai dai a yi in sun fari.
To yanzu ta ina zami ni in ma jinin ne zan iya badawa.
Iyo to Allah ya taimake ka, yanzu idan aka ce ka nemo matsar mamar ruwa ina za ka ganta?
Eh. Eh kuma fa jakadiya, ina wannan ba wannan ba.
Zai yi mana.
To ta ina ya jakadiya?
Kai dai ka biya silan laman aje a samo maka.
Yanzu jakadiya me zan ba da?
Ba dai so kake a ce auren a gidanka ya faru ba.
Ke ba kya ƙaunar Dijen ne jakadiya?
Ni kwa nake son Dije.
To in ta zama cirka a gidan nan jakadiya, ke kanki ta goma shi gwadan nan, silallan nan, alkakin nan duk zaki dinga samu haki bayar.
Wallahi wala Allah ya taimake ka, duk sanda na ga ma'u sai in ga ta fashe min ta zama kamar kwaɗuwa.
Eh. Kamar su ɗaya da aljanu.
Ni ma haka na gani.
Kamar su ɗaya da aljanu.
Me kilago ba.
Eh.
Yarinya halittar ta an saka furin ba a taɓa halitta Allah, amma in kai ka ce namiji ne da haƙora.
Jakadiya, shawaran nan da kika bayar.
Na'am. Eh.
Hantar soro kika ce ko?
Wallahi aka ka zauna lafiya yanzu rayuwar nan in baka binne binne ba za ka zauna kalau ba. Idan kai wannan aka kai kuma shi bokan ya ce za a shanye jinin marka, yanzu ya za ka kama marka a tsotsa jininta?
Eh. A shanye mai ruwana da ita markan me ciro ma ne fa da zai aure ta.
To kuma
Ba ki da labari? Jakadiya, shi yasa hannun nan kin zo kin nirki a ɗaki duk baki san me ake ba jakadiya.
la ilaha illallah, wala ban sani ba, ba a yi da ni abubuwan ne, ni kaga ɗoyi nake yi.
Inna ai ni kaina yanzu jihadi ne na tsaya nake maganan nan da ke.
Yo to ranka ya daɗe, shi kansa ɗoyin ai yana cikin ayyukan da za a baka, sai ka zo nan ɗaki na ka yi sati 2.
Eh. Ni din jakadiya?
Yo to shine ai za a yi auren.
Jakadiya kin ga barin sallame ki ne in ƙara gaba. Da wannan daren ga hayaniya kuma ki ce mai sai yayi wani ɗoyi, ɗoyin me zan yi kuma jakadiya? Hakimi guda yanzu bari za mu baki randa biyar.
Na ya taimake ka yanzu dan a ran dabiya.
In ma da ƙari za mu ƙara.
Allahu akbar kabira.
Eh ai ba ruwa maka gada jakadiya.
Allah ka kawo ranar ni na sani ranka ya daɗe, duk wani abun aka ce kai binniya aka to yanzu ya za a kamo marka a tsotsa jininta?
Eh. Eh. Marka ba gumbo ka za mu je ba? So nake ran juma'an nan duk su haukace.
A'a sai dai kai a raka ka, raka ka za a yi.
Eh?
Ai ni ba zan iya ba, wala ga wari hannun nan
Wa zai raka ake kuma ba za ki iya fita ba yanzu duk jiki ya tsufa kin. Ke fa jakadiya yanzu fa ke fa da gawa duk kusan ɗaya ne.
gawa, wala ranka ya daɗe gawa ina.
Eh. Wallahi tallahi.
Aka ce wai ɗan mori ne ya rasu ko ranka ya daɗe?
A'a dan more na nan da shi.
Wai gobe ɗaurin auren Ma'u da Yarima.
Ni za ki ga wani ɗaurin auren Ma'u da Yarima?
Allah na tuba asan gafirla cewa zan to ranka ya daɗe an gama za a yi.
Eh? Eh. Ha! Magana ake ta Dije da Yarima.
Wayyo hannuna, wayyo hannuna jama'a.
Haba da Allah. Duba kullum ki dinga ɗoyi ba kya gane al'amura?
Wayyo hannuna jama'a, to Allah ya taimake ka sai da safe za a yi.
Eh? Za ki je auren ciro mamma da markar ko?
Allah tsinewa aurensu ta ban silallana ni.
Shigo shigo daga ciki, welcome welcome. Kamar dai na gane fuskan nan kai, amma dai na dai gane.
Yawwa, thank you ma.
Zauna mana, zauna, bismillah, ga waje nan.
Oh, thank you.
Masha Allah, masha Allah. Sannu sannu kai, ni wannan face ɗin na dai gane, na manta kuma inda na san fuskan nan taki.
Kai mommy, baki gane ni ba.
Kai kai, fuskan ki ta ɗan kwanta mini.
The last time da muka zo da Baba Ƙarami muka gaishe ki.
Wow, this daughter, welcome. Sannu sannu daughter, yanzu na gane ki daughter. Ah, Adama, ku kawo wa cucin Baba Ƙaramin ruwa da lemo. Kai, masha Allah, sai yanzu na gane ki. Ya gida, ya mutanen gida?
Wallahi lafiya ƙalau, they are all fine.
Masha Allah, masha Allah, ya kuke, kowa dai lafiya dai?
Lafiya lau, ya kuke kuma?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To masha Allah, daman zan wuce ni na ce bari ɗan yi branching in gaishe ki.
Gashi gidan ba kowa, kin same ni sai ni kaɗai. Ga momi bata nan, mama ma bata nan, suna birnin Dala. Baba ƙaramin ma ai yana birnin Dala, kin san da tafiyan shi aiko?
Na sani, but it has been long, kin ga sun daɗe. To I have been thinking ko sun dawo ma, irin ko stress ne da abubuwa ya sa har yanzu bai neme ni ko ya yi losing contact ina ko na ce bari in dai zo in ji lafiya ko tun tafiyan sannan.
Ba? Ina, ai ba su dawo ba. Ai da ya dawo da ai kin san yadda za a gabatar da maganar aurenki za ta tashi, zai miki magana. Bai dawo ba. Kuma ai tafiyar auren naki ita ta kai su can birnin Dalan a gabatar da maganar ki gurin manyansa.
To anya kuwa ba a samu matsala ba a ce duk wannan long time ɗin da aka ɗauka ko dai to an hana shi ne na jin kunyan dawowa.
Ai ina kyauta zaton su Baba Ƙarami ba su kai ga isa wannan gari ba saboda yana da nisa.
What?
Tafiya ce, akwai wahala a wannan tafiyar.
Kai amma yanzu haka za su yi kice duk yayi baki ma maybe ya rame.
Yaran zamani kenan. Cucin Baba Ƙarami. Ai idan yayi baƙi ma ya rame, ai cuci zaki gyara mana Baba Ƙarami.
Kin san shi ne ai, ko ya dawo ba zai zauna ya huta ba, ya riƙa bin su wannan abokanan nashi, ina zai samu ya huta.
Ai kuma wannan kin ga in aka yi auren wannan yawon da yake yi da abokanai, in kuka shiga daga ciki ai zai ragu cucu.
Haka ne kuma.
Ga ruwa nan cuci an kai miki, ki zauna ki sha.
A'a, na gode, daman fa zan wuce ne kawai akwai kayan da zan karɓa, na ce tunda na yi hanyar barin branchin dai in ji me ke faruwa, ba komai.
Cuci nan fa gidanku ne fa, ki saki jikinki ki daina jin kunya fa, gidan su Baba Ƙarami fa gidanku ne fa.
Haka ne.
Bari in shiga in ɗauko miki abinci ki ci sosai. Ki fa sha kafin in kawo abinci yanzu.
Kake stressing kanki, da gaskiya ƙoshe nake. Kai anya kuwa ni kam dai ba ɓaɓɓoye mu abu suke ba. Kusan yanzu wata nawa a ce har yanzu ba su isa ba ma, to sun in sun isa a zauna a yi discussing sannan su dawo, sannan ƙila ma ya dawo a ce min su dawo ma maybe da ya yi aure ko kuma a ce a'a ba ya kai. Ba zan fara kula sauran mutane masu suna ba, ina tsaya ina jiran wani sarauta. Kai, I have to think over this thing, gaskiya ina ba zai yiwu ba.
Yi mata magana mana ta fito.
Eh?
Yi mata magana ta fito.
Ka bari mu sallah tukunna sai mu shiga, gashi ana kiran sallah.
Me ba gashi ka zo nan ba kuma ba sai mai ƙasar ba. A'a,
Kasaru.
Wallahi duk wanda ya
yi wallahi. Ke marka kina ina markan ne?
A ka ni matsala ka dinga tayan mata da hankali.
To ai kai ne kake da matsala wallahi tallahi. Zo ka matso.
Gida ne sai ai sallama. To.
Ha ba da Allah.
Salamu alaikum.
wallahi na tsine muku albarka.
Hasbuna ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
A a
Dan
Wallahi sai na buga muku.
a a a
Allah ya haƙuri. Haƙuri muka zo mu baki dan
Billahi azim
Allah ya baki haƙuri.
girman Allah. A'a, dan
wallahi sai na buga
Allah
Allah dan Annabi ki haƙuri
muku.
baki haƙuri.
dan Allah.
Macuta azzalumai.
Allah baki haƙuri.
A'a, dan Allah ki haƙuri, dan
Wallahi
Allah baki haƙuri.
Allah ya haƙuri.
macuta azzalumai.
Allah baki haƙuri.
Zauna dan girman Allah, dan
Wallahi Allah ya
Allah baki haƙuri.
Allah ya haƙuri.
tsine muku albarka.
Inna lillahi wa inna
Allah baki haƙuri.
Wallahi na
ilaihi.
Allah baki haƙuri.
tsane ku, ban na ƙaunar ku.
Allah baki haƙuri.
Wallahi ba na ƙaunar
Allah ya baki haƙuri
Allah baki
ku.
dan Allah dan Annabi
haƙuri.
Wallahi sai na buga muku.
ki haƙuri. A'a marka, ka riƙe ta mana buga mu.
Wallahi sai na buga.
Dan ka riƙe ta ba.
Mijinki ne fa.
Ka riƙe
Sai na buga muku.
Mijinki ne fa.
ba dai haka.
Wallahi sai
Mijinki ne fa.
Me haka?
na buga muku wannan.
Wajen ba ki nuna hauka ne da Allah
Mijinki ne fa.
Na buga.
malam.
Na
Mijinki ne fa.
Me haka?
haukace, na haukace.
Ya haƙuri.
Eh?
Wallahi sai na buga muku.
Ba haƙuri muka zo mu baki ba? Mu muka sa aka da keki?
Asararrun banza, asararrun wofi.
Ya haƙuri.
Duk wanda ya dake ni wallahi sai na rama.
Kaga abin da kake ja mun ko?
A'a, tsaya a bi ta a hankali.
Kaga abin da kake ja mun ko? Ya ta daga cin mutunci na.
A amma ta ce ba na shiga uku.
Sai zan zage to wallahi. Ni ya rashin hankali.
Na yi maka Allah ya tsine maka
Kaga.
Allah ya
albarka.
A a
ji a wani garin nan.
Maka albarka.
Eh?
a a a a
Na faɗa. Allah
Za ta ga mutane masifa?
a
na faɗa ɗin.
Idan ban koɗe ta da mari ba Allah
a
Wallahi ni
ya ina
a
ma sai in buga maka, in ba sai in buga maka turmin nan.
wallahi. Ah, dalla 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 dalla.
Wallahi sai na buga maka turmi.
Ha ba ta Allah. Na fasa auren.
Ban na son ka. Allah sauke.
Kaga Ni yanzu za ku mai da ni mahaukaci.
Na fasa auren.
Ban na son ka.
Za ku mai da ni mahaukaci ai. Ku bari in sulhunta mana.
To ka shiga cikin To shiga cikin zancen. Za ta gaya hauka?
Marka.
Ta taɓa cin hauka ne?
Allah ya baki haƙuri.
Sai haƙuri muke baki ɗin banza mu baki haƙuri.
Kai ma ɗin banza. Kai ma banza.
Saboda muna lallaba ta.
Na yi ɗin.
Kina tun kuro baki rai ƙasar sabuwar akuya an haife ta jiya ni zaki wa cin mutunci a garin nan.
Wari kake jaba. Oh, mai wari.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu za ku ban mu wannan masifar da ta tunkaro mu mu san yadda za mu yi da ita, ko kuma ku masifar ku za mu ji. Eh?
A gani.
Wannan masifa da tunkaro mu yanzu duka yanzu wannan na jakai da aka haɗa mata To da aka haɗa mata na jakai kai ba za ka lallaba ta ba.
za a yi ba. Ba shi ne ba ta ƙurba take da mutane da dutse.
Dakata, dakata dan mata, ina ganin sauran mutuncinka. In ba ka ba kai ma idan ba sai in zuba maka tabarya a gidan nan ba, Allah ya tsina albarka.
Allah ba ki haƙuri.
Wannan auren da sai da aka dandaka min duka, auren banza, auren wofi.
Kaji ko?
To ba shi ne muka zo magana ba, ba shi ne muka zo magana
Ni na ruwa na
Allah baki haƙuri yanzu ki fuskance mu.
ba. Bishara ma na zo in miki. Uwar soran na karya mata kafa hagu. A sanadiyar abin da ta yi miki.
Ka.
Haba marka.
Ai sai ka karya mata duka.
Ai ka kore a kore ta daga garin nan shine kawai za a samu
tsine mata uwar soro.
Ni
Ina tsine musu albarka.
Allah ba ki Ke fa shari'i in kika sharifiya addu'a fa shikenan fa.
Ya yi daidai. Haba marka.
Ka ce mata ta dinga. Ka ce ta daina sharifiya addu'a nan.
Ki daina sharifiya addu'a nan, daina sharifiya addu'a nan, daina yanzu.
Ki daina sharifiya addu'a. Ki daina sharifiya addu'a nan.
Marasa mutunci, marasa daraja.
Za mu tafi.
Haihuwan ma ba ni na ba da ita ba a gidan sarki.
To dai ki haƙuri.
Ki yi haƙuri.
Na ɗau mataki a kai.
Ki yi haƙuri.
Zaman ajo. A gidanki za mu yi ne ko a Nawa mana, nawa,
Wani ajan na yari mai tsine.
Nasa, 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 Na.
nawa mana, ni da ke. Namu mana. Namu mana. Ki sako mana dan Allah, sako ya haƙuri.
Sauke.
Amin. Yawwa ta sako.
Ai abun yi mun ciwo wallahi.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Kuma kai baka ɗau mataki ba.
Allah baki
Na ɗauka mana, ai ban ni sai yanzu nake sanin labarin gaba ɗaya. Yanzu marka me abin yi?
Wallahi ni daga nan billahi azim yadda na kokofin niyyata wallahi gurin boka zan je.
Ki me?
Me ake?
Wallahi sai na je gurin gwarama.
Me za a yi?
Wallahi duk sai na kashe shi ɗan gidan sarkin nan.
To kuma za a mulka suwa za a mulka kuma.
A marka. Kar a je a samu a yi wani abin da bai dace ba.
Ka tsaya dan maje saurara.
Ranka ya Kar a yi abin da bai dace ba, matan nan ta yi fushi.
Wannan jin tsoron kowa.
A'a, kar ka damu. Mu batta yau dai.
Me kuke cewa?
Muna zuwa.
Wannan Muna
Ku gama makirai. Daidai nake warki ce ni daidai kugu.
Ko baki ne mu rashin kunya ba ne ba? Ki dinga jifa na da irin wannan maganar.
Me kuke yi?
Kin san me muke kulla ne?
Kuke ku kulla.
Ranka ya daɗe.
Randunan kuma fa za a shigo da su fa, randunan fa za su ɗakin ki za a baki tun yanzu a hannu.
A bani a hannu na a hannun dama.
Ranka ya daɗe.
Mu batta.
Cikin naka kuma.
Ya kamar mu batta.
Ka tsaya mana.
Dan me za mu batta?
Kai ina magana baka ganewa.
To.
Bari mu je wajen bokan nan da take magana. Mu ga menene dai ƙarshen kurewa. Eh.
Randa tara, randa nawa kike so?
Randa tara.
Tara.
Eh.
Yayyawa. Yayyawa.
Kuma kamar ya.
Yayyawa.
A'a, ba komai. Zan ma bata 10.
Ha?
Eh, a sadaki ne. Ai marka ta fi ƙarfin maran da 10.
10 fa.
Wallahi.
Yi mana menene sadaki ne faɗan maji?
Sadaki na wallahi. Da na Aisha da Abasha da Aminin
Duk su ma duk sadakin za a biya?
Sai a biya musu sadakin ba komai. Duk na ɗauka na ji na gani.
Allah ya sauke. Yanzu mu je din.
Marka.
Na'am.
Yaushe za mu je wajen wannan boka?
Ko yanzu ma ni mu tafi dan ni a kagauce nake.
Yanzu ba matsala mu tafi?
Ba matsala, can gabas da gari ne.
To shikenan mu je bari a samo da a dawaki a hau dokuna.
Mu je ko mu tafi? To kuma kana da
To ni wanne zan hau?
Yanzu bari in sa a she eh.
Zan hau bayan mijina.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Tafiya irin wannan mai daɗi. Kana naka ina nawa. Sai ta danna ma ashar.
Matar mutum kabarinsa.
Ba ɗaura ba.
To a ɗaura mana.
A shadu.
Wallahi tallahi ba za ta hau ba.
A ɗaura A ɗaura waye wani ba ni ba ne.
Wani zaki hau soki a zage mu a garin nan.
Ai ban iya doki mai dai kuma riƙa
Ba ta iya ba.
Sai zan sa miki madafi.
A ba da wanda za mu tafi wallahi.
Zan dafe ta ni.
To dafe ni din.
Sai in dafe ta.
Ba matsala, a dafe ni.
Tashi mu tafi.
Ni yanzu in jira a nan kenan za ku ɗauko da wani.
Eh.
To ina jira.
To.
Zunzurutun sarauta.
Kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari yarewa. Yarewa, yarewa.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Zo ka ji, zo ki ji.
Turoman Dala, Dillaliya, Jakadiya, Kamagariya, Ɗan Maji, Ɗan Madara, gami da wanzan da dai sauransu.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Kasance da sabon wasan kwaikwayon da babu irinsa.
Yariman Dala. Yariman Dala.
A tashar Dala FM muryar zamani.
Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe. Yariman Dala. Sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Rayya a daɗe gimbiya sai luwa. Rayya a daɗe yariman birnin Dala.
Muna yabawa da kulawa.
Duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin, sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Eh, magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.